Kwanakin baya aka ƙwace waɗansu mashina masu tarin yawa a cikin ƙasar Nijar waɗanda ake zargin cewa 'yan smogalin ne suka kwaso su domin kaiwa 'yan ta'adda. Mashinan sun kai kimanin guda 602, wanda a yau ɗin nan ƙasar Nijar ɗin ta fitar da sanarwa a ƙarƙashin jagorancin mai girma Janar Tumba, wanda za a raba wa ma'aikata waɗanda suke ƙoƙarin kare rayukan al'umma na cikin ƙasar Nijar ɗin su domin ci gaba da yaƙar ta'addanci, maimakon a ce su sun je mashinan ɓangaren 'yan ta'addan. Wannan zai taimaka wa sojawan ƙasar Nijar ɗin. To kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa. AMD TV Hausa, wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labarin masu sauraron mu ne da kullum. Hakikanin gaskiya, yau yau ɗin nan dai General Tumba ya fitar da sanarwar yadda zai raba mashinan nan da aka ƙwace wa da suke daga hannun 'yan smogalin. Kuma bincike ya tabbatar da cewa wannan mashina da aka ƙwace, an ƙwace su ne a maimakon yadda suke ƙoƙarin kai wa 'yan ta'adda, wanda za su kai wa 'yan ta'adda domin su ji daɗin yakar ƙasar Nijar ɗin. Wanda a daidai wannan lokaci shi kansa General Tumba ya fitar da sanarwar cewa zai raba wa jami'an tsaron ƙasar Nijar domin su kare ƙasar ta gaba da baya, wanda ya tabbatar da cewa idan dai har da mashinan sun je hannun 'yan ta'addan, to su ne za su samu damar ci gaba da yakar a ƙasar Nijar ɗin, wanda kuma ba hakan ake so ba, kuma ba hakan ake fata ba. A dangane da haka ya ga ya dace a matsayin sa na mai girma General, abin da ya hukuncin da zai zartar shine kawai ya rabawa su kansu jami'an sojojin da suke ƙoƙari suke aiki babu dare ba rana domin kare rayukan al'umma, da yadda za su ji daɗin yakar dukkanin wani ɗan ta'adda a cikin ƙasar ta Nijar. Lalle babu shakka wannan lamari ya yi matuƙar yi wa al'ummar ƙasar Nijar ɗin daɗi, ta yadda shi kansa Janar Tumba ya yanke wannan hukunci na rabawa jami'an sojojin na cikin ƙasar Nijar ɗin waɗannan mashina wanda aka ƙwace 600 da guda biyu a cikin ƙasar Nijar ɗin daga hannun 'yan smogalin domin kawai 'yan ta'adda su ci gaba da jin daɗin yakar ƙasar Nijar ɗin, wanda ya hana wannan farin ciki da zai wanzu da 'yan ta'adda, ya dawo da farin cikin ya karkata a wa sojojin Naje a wa sojojin ƙasar Nijar ɗin. To masu mu na yau da kullum, duka duka wannan kenan shine kudurin ƙasar Nijar ɗin a yau na ganin cewa ta ɗauki waɗannan mashina ta rabawa dukkanin waɗansu sojoji da take da su, wanda za ta raba masu domin ci gaba da yakar 'yan ta'addan a maimakon su je hannun 'yan ta'addan. Wannan namijin ƙoƙari ne da gwamnatin Janar Tchiani ta yi a yau a ƙasar Nijar. Sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking AMD TV Hausa, wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.